Abu na gaba shine su Fulani kafin a kai ga haka. Tunda a lafi yanayin da muke kallo kamar za a je wurin. Me yasa ba za su yi ƙoƙari su barranta daga wannan yanayi ba, su kuɓutar da kansu da iyayensu da al'ummarsu?
Ka san na ce maka a wancan shirin Fulani su suka cuci Fulani. Ai na faɗa maka ta hanyar ƙungiyoyin da wasunsu suka kafa. To Fulani 'yan boko waɗanda suke gwamnati, ba waɗanda suka yi illa makabilar Fulani irin waɗannan Fulani da suke gwamnati. Ka san duniya in tana tafiya ana hasashe. Kuma a wasu sassan duniya, tunda Fulani suna ko'ina a Afirka. Kaga in ka je Gini ana kiransu Fulla. In ka zo Senegal ana kiransu Mandinka. In kowace ƙasa suna da sunansu. Akwai lokacin da aka yi ambasada a taron OAU da aka yi a Addis Ababa lokacin Shehu Shagari a 1982. Ambassadors 12 daga ƙasashe daban-daban duka Fulani ne. Foreign ministers na 12 countries Fulani ne. Suka zo taron OAU suna wakiltar ƙasashe daban-daban a Afirka.
Eh.
To amma Fulanin Najeriya waɗanda suka shiga gwamnati, wallahi da suka rabu da ƙauyuka da dazuka da rugage, sai suka manta da mutanensu. Maimakon ka koma gida ka ce ma mutanenku, kun gani da ai ɗan ba gashi na yi boko ba, har na samu ofis, ina jin daɗin rayuwa, ina da mota. Yanzu baba wannan garken naka ma in na so zan iya sayan su gaba ɗaya ba tare da ina kiwo ba. Ku samu wuri ku zauna, ku sa 'ya'ya a makaranta, ku yi rayuwa irin yadda sauran 'yan Najeriya ke yi. Wallahi sai ba su yi haka ba, sai suka bar su yashe cikin daji, sai dai su kore shanu zuwa kudu, su koro su zuwa arewa. Haka ake ta yi, su kuma suna ta harkokinsu a ofis, suna jin daɗin rayuwarsu. To, ai Najeriya a 1960 ba ita ce Najeriya a 1980 ba, ba ita ce kuma Najeriya a 2000 ba. Mutane na ƙaruwa. Burtalin nan da ake maganan a kansu inda Fulani ke bi, yanzu ga gonaki sun taso. Wasu wuraren ma garuruwa ne ke tasowa. To ya za a yi shanu a ce an zo da su? Dama sa ya fara saba bin wannan hanyar. In ya zo kawai sai ya ga gidaje. Ya zai dole ya kauce. Ka gani? To Fulani sai suka ai yana cikin abin da ya haddasa rikicin Fulani da manoma. Sun zo suka ga an yi gini akan burtali ko kuma an yi noma. To su Fulani da suke ofis ofis, me suka yi game da mutanensu? Ba su yi komai ba. Har lokacin da aka yi wani Bafulatani minista, Jibril Aminu, ya yi tunani mai kyau game da makomar Fulani. Ya ce mishi nomadic education, manoma da makiyaya da kuma masunta na Niger Delta, aka buɗe musu hukuma don ta taimake su. Yanzu in ka je Niger Delta, duk waɗannan masu masunta da suke yawo akan kwale-kwale suke a kamo kifi, wallahi duk yanzu yawancin suna Ingila. Yawancinsu sun zama engineers, wasu sun zama matuka jirgin sama, wasu sun yi nisa a ƙasashe. Amma da aka buɗe na nan arewa, nomadic education, aka buɗe hukumar, me mutanen suka yi? Kuma da farko Fulani aka ɗauka. Fulani ne shugaban, manyan directors duk Fulani aka sa. Saboda shi Babangida ya ce su za su fi sanin matsalolin. Kamar yadda Bola Ahmed Tinubu ya ba mu defense minister, ya ce za mu fi sanin matsalolin. Haka aka ba Fulani waɗannan commission. Wallahi kamin ka ce shekara 3, sai ka ji wani ya yi gida wai ko a Yola, wani ya yi gida a Ilori, wani ya yi gida a Kano, wani ya yi gida a Zaria, wani ya yi gida a Gusau, wani ya yi gida a Katsina, wani ya yi gida ma a ƙauyensu ya sake ginawa a capital, ya gina a Abuja, Lagos ma ya je ya yi gini. Bayan shekara 5 commission ɗin bata iya komai makanta. Makarantun da aka ce a gina su a hanyoyi na burtali, wanda in Fulani suka zo za a zaunar da su, ba a gina ba. Abu ɗaya na san nomadic education yayi a shekaran farko shine lokacin muna matasa, yara irin Fulani Waɗanda suke daga daji an ba su scholarship. Wasunsu har sun zama likitoci. To tun wannan wallahi kuɗin haka suka kassara shi suka cinye. Sai ya zama Fulani na daji ba su samu taimako ba. So kaga su musulmi ne, amma ba su iya alwala ba, ba su iya sallah ba, ba su iya ma karanta Fatiha ba. Wani in ka tambaye shi ma ko ya maka magana ma akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zai ce na dai ji sunan, na san shine shugabanmu, bai san komai ba. Amma mutanen su gasu sun zo sun yi sata, sun giggina gida, kuɗin gwamnati sun sace, sun giggina wurare a cikin gari sun zauna, sun bar mutanen su cikin daji. To mutumin da yake da jahilci, ku ne malamai, kun fi mu sanin illa na jahilci. Jahilci wani irin mataki ne na duhu cikin duhu. To ba Fulatanin da bai san komai ba, yanzu baka ga da yawa ana mai da su wasu addinai daban ba, da yawa, saboda ba su san komai ba. Amma in yanzu aka yi inda Hausawa da Fulani za su yi musu, zai ce maka Ɗan Fodiyo ba Fulatani ne, Abdullahi Gwandu ba Fulatani ne, Shehu Mahmudu Gumi ba Fulatani ne, Sama'ila Idris ba Fulatani. Za su kira maka sunan kowa da kowa, su ce maka ai duk Fulani ne suka to me yasa ba su je daji suka yaɗa ma mutanen su addinin ba? Me yasa?